Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Jirgin saman Max Air mai jigilar alhazan Najeriya ya makale a Nijar sakamakon juyin mulki. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mai subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Jirgin saman kamfanin Max Air mai lamba 5 ADM ya makale a Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Jirgin saman, wanda ke jigilar alhazan Najeriya daga ƙasa mai tsarki, ya makale ne a filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Niamey da ke jamhuriyar Nijar, kamar yadda The Punch ta rahoto. Jirgin saman ƙirar B747-400 ya sauka ne a birnin Niamey da misalin 12:40 na safe, inda yake ɗauke da alhazan Najeriya mutum 360. Kyaftin Maitama shine yake jan ragama jirgin tare da ma'aikata mutum 18. A halin da ake ciki, alhazan Najeriya suna ƙasar Nijar, a can suka yi sansani. Amma ana sa ran tasowar jirgin kowane lokaci daga yanzu. Da aka maka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.